Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, la quwwata illa billah. Yanzu nan naga Rahama Sadau ta yi bidiyo akan laifin da ta yi kuma ta ba da haƙuri. To kun san Allah ma muna yi masa laifi kuma mu ba shi haƙuri kuma ya gafarta mana, ballantana mu 'yan adam. Wannan yarinya lallai ta san cewa ran mutane ya ɓaci, ta san cewa abin da ta yi ba daidai ba ne ba, kuma ta shiga ta yi wannan bidiyo domin ta ba da haƙuri akan cewa lallai abin da ta yi nan ba daidai ba ne ba, kuma ya faɗo akan gaba ita ce dai duk abin da ya faru ita ce sila, kuma tana ba da haƙuri akan abubuwan da ta yi. To a haka ake so dama idan mutum ya yi laifi aka masa faɗa ko ya gane cewa ya yi laifinsa, to ya amsa laifinsa kuma ya gane cewa ya yi laifi kuma sannan ya bada haƙuri. To alhamdulillahi, wannan abin da ta yi ta yi daidai, amma ta sani cewa ba fa Allah zai yafe ma wanda yake yin laifi kuma ya ƙara maimaitawa ba. Allah baya son wanda zai yi yin laifi kuma ya zo ya ce ya yafe kuma gobe ma ya maimaita. Allah baya son wanda zai yi laifi ya zo ya ce ya daina kuma gobe ma ya maimaita. Ya kamata ki ji wannan, ke Rahama Sadau, ki ji da kunnenki. Saboda haka a duk yanda abun ɓanna yake mutum ya sani, duk abin da wanda ba ɓanna bane ba mutum ya sani, amma sai dai akwai makaddari ko kuma akwai jarabawa ta Ubangiji da za ta faɗo akan mutum. To saboda haka tunda kin yi wannan bidiyo kin nuna ma al'ummar musulmai a duniya cewa su yi haƙuri, to mu ma muna ƙara roƙon ku da Allah ku yi haƙuri akan wannan abin da ta yi. Insha Allahu ba za ta ƙara ba. Kuma ke Rahama Sadau ya kamata ki kiyaye. Allah ya tsare gaba, Allah shi kiyaye gaba, Allah shi ƙara kiyaye gaba. Amma fa wannan ba shi ne zai sa mu ga wata ɓanna nan gaba ta faru ba mu ƙyale. Ba zai yi ba mu ƙyale. Ni ne vice chairman na Arewa Film Makers Association, AFMAN, reshen jihar Kano. Kuma a Kano muke harkar nan, a Kano muke kwana, a Kano muke tashi, matanmu da surukanmu da 'ya'yanmu duk a cikin garin Kano nan suke, kuma a nan muke sana'an nan. Saboda haka ba zai yi mu bari a ci mutuncin Kano ba. Saboda haka muna yi ma al'umma musulmi na Najeriya da na Afirka da na Kano baki ɗaya, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri da wannan abin da ya faru. Ke kuma Rahama Sadau, ina ƙara jin kunnenki, kar ki ƙara, kar ki saki. Saboda haka Allah shi kiyaye gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sake dawowa. Abin da nake so 'yan masana'antar Kannywood su gane shine cewa ita ba gaskiya daga kinta sai bata. Yanzu na ga sai reposting ɗin hotunan a bidiyon Rahama Sadau ake ta yi, ana ta reposting, ana ta reposting, ana ta reposting, ta yi apology, eh, ta yi apology. Amma me ya kamata ku gaya mata? Ai kamata yayi ku mata bidiyo ko ku mata text ko ku gaya mata cewa wannan laifin da ta fa ta fai laifi, ba wai ku ringa reposting ɗin bidiyon ta ba. Ku ja mata kunne, jan kunne ya kamata ku yi mata, saboda a baya ta yi, ta ba da haƙurin kuma ta ƙara maimaitawa. Eh, yanzu na ga posting Afman, Mopan ta ce dama an kore ta, babu ba Kannywood ba sa tare da ita, ba sa kaza ba kaza ba kaza, duk abin da ta dama ba tare take da 'yan Kannywood ba. Eh, to haka ne, ba tare take da 'yan Kannywood ba, amma ai ta shafi Kannywood ɗin, tunda ta fara ta taba zama a Kannywood ɗin, kuma sai da aka san.